Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato al'ummar garin Ƙauran Namoda, muna cikin tashin hankali, firgici. Kai, ban san ya zan misalta maka irin tashin hankalin da muke cikin garin Ƙauran Namoda ba wallahi. Ba namiji, ba mace, ba yaro, ba babba. Kowa cikin tashin hankali yake. Jiya misalin ƙarfe 9 na dare, ɓarayin daji sun ka shigo garin Ƙauran Namoda can Lamba, hanyar Marabar Shinkafi da Zurmi. Sun ka samu sa'a cikin checkpoint ɗin, akwai police wurin, akwai custom, akwai immigration. Sun ka halbi police ƙwara biyu wurin, gudan dai ma Allah ya mishi rasuwa, to guda bani da tabbaci har yanzu na yana raye ko baya raye. To, bayan nan wuraren ƙarfe 1 na dare sun ka shigo cikin gari halbe-halbe ta ko'ina. Sun ka shiga shiyan Nafi'u mai gyaran ido, sun kashe wani bawan Allah mai mashin. Sun ɗauki mutane sun ka zo gangaren Gulbi. Sun ka ɗauki wata mace da namiji sun ka je tsangaya. Kai, ina tabbata maka magana ga da na kai maka, har cikin unguwar da nake zaune sun shigo, saboda akwai jami'an drugs cikin unguwar, su sun ka tabbatar da tabbas tabbas sun gane su da idonsu tare da mace da namijin da sun ka ɗauko gangaren Gulbi sun ka wuce. Amma dai mu nan cikin unguwarmu gaskiya ba su yi komi ba, illa halbe-halbe dai wanda ba mu da tabbacin su ne ko su jami'an tsaron ne sun kai wannan halbin, ba mu da tabbaci. Amma dai halbe-halbe cikin garin ta ko'ina jin shi kaka yi har lokacin da an ka kira sallah asuba. To, yau dai Asabar, ga mu ga Allah. Wallahi tun da ni ga maraice ya yi cikin tashin hankali kowa yake. Ga mu ba mu san abin da Allah zai yi ba yanzu, duk da ko yanzu ina jin halbe-halbe. Ga mu ga Allah. Allah mun tuba ka yahe mana. Allah ka yaye mana wagga musiba. Allah ka kawo mana ƙarshenta. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka iya mana inda mun ka gaza.